Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan zazzafar tasha mai faɗakar da ku da nishaɗantar da ku masu sauraro, wato tashar Wacce muke sako muku karatun littattafai zafafa da suke nishaɗantarwa da faɗakar da ku masu sauraro.
Abokin Hira.
Tare da ni jagorar shirin Nabila Aliyu Tudun Wada, ku dai ku danna mana subscribing, liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa, wanda muke tafe da wannan sabon littafi mai suna Karuwan Cikin Gida na marubuciya Salma Abdullahi, Mrs. Sabi Injiniya.
Ko da Alhaji Wada ya zo muka tafi, bai zarce da ni ko ina ba sai wani babban hotel na masu hannu da shuni. Ban ji ko ɗar ba, na fito ina takun yauƙi na bi bayansa. Riga da wando ne a jikina Pakistan, sai ɗan mayafin o a yau ne ranar farko ta shiga ta hotel. Kuma da namiji, haka ne ta zancen zuciya har ya kai ni ɗakin da ya kama room 20. Na zauna a gefen gado ina kisma irin tagayyar da zan masa in har ya nemi ya keta rigar mutunci. To ashe haukana nake, don nashi shirin ya fi nawa, domin lemo da ruwa ya aje a gabana ya matsa da lallai sai na sha lemon, ni kuma na ƙi, sai ruwan na kurɓa. To ashe a cikin ruwan ma ya zuba ƙwayar da take kawar da hankalin mutum. Aiko dai jikina ya mace, na ringa hama ba sassautawa, ga wata muguwar sha'awa da ke min zarya a jikina. Dishi dishi na fara gani, amma da abin ya ciyo ni da kaina na tashi na kan Alhaji da ke baje akan gado yana jira na, don ya san za a rina. Daga shi sai gajeren wando, haka na hau kan shi ina masa wasu wasanni. Ba shiri ya karɓi tayi ya hau sarrafa ni son ransa. A haka Alhaji Wada ya abin da zai da ni ya gama, sai cikin dare na da hayyaci na, na farka na gani kwance kusa da shi, breast ɗina ɗaya hannunsa yana murza, ɗaya kuma a bakinsa. Na yi saurin ture shi don takaici, gashi dare ya tsala. Ya tashi yana murmushi yana kallo na yana faɗin, "Good girl, sweet girl, honey girl, gaskiya Ruby kin fi zuma zaƙi, ban taɓa jin mace da ta yi min daɗin sha'ani ba irin ki. Ba zan iya rabuwa da ke ba. Me kike so na baki? Faɗi, ko me, gida ko mota ko kuma." Na yi saurin katse shi da faɗin, bana son komi naka, ka cuce ni wallahi, ban yafe ba, domin kai ka gusar min da hankali, dan ba a hayyace na aka yi komai ba. Ban farga ba ya busa min wata hoda, ba shiri na faɗo kansa da wata muguwar sha'awa da ta fi ta farko shagaltuwa. To kun ji mafarin tarawa ta da ɗa namiji ta hanyar da ba aure ba, wanda kuma tun daga nan na zama oganiya wajen baɗala da maza na goge. Amma fa Alhaji Wada shine silar faruwar komai, domin har ta kai ko bai neme ni ba nakan neme shi ta hanyar wannan masifafiyar hodar da ke kaɗar da hankali, don ta kama ni sosai. A dalilin farko ina masa turjiya, amma daga baya sai na fi shi ƙwarewa a harkar. In taƙaice muku labari, wannan rabuwa da Hajiya Karima na ta hotel shine ƙarshen ganina da ita, domin sai da na wata a cikin hotel ɗin ko fita bana yi, sai dare mu ɗan fita shan iska ko siyayya, amma shi yana fita ya je ya yi abin da ya kawo shi, don ɗan Kano ne, wata kwangila ce ta kawo shi Kedin. Da muka yi wata a hotel ɗin ya ce zai koma Kano, amma ba zai daɗe ba zai dawo. Ya sai min ɗan gida madaidaici, sabon gida ne, ya buɗe min account, bai dai bar ni da damuwa ba ya tafi. Tabbas Alhaji Wada ya lalata ni, domin bayan tafiyarsa sha'awa ta ciyo ni, da ƙyar nake iya jurewa har dai sati ya dawo gare ni. Haka ya ringa gwarzata kamar matarsa. A ranar in ya so ya yi turawul, ni ma bana gajiya, ina ji suna waya da matarsa, yana rage murya tamkar munafiki dai. Sai daga baya na gane tsoronta yake, da alama hamshakiya ce mai ji da kanta a gidansa. To fa ta kai ta kawo na kasa jurewa, sai da na fara bin wasu mazan ina rage zafi kafin ya dawo in ya tafi ya bar ni, amma bana yarda in kawo kowa gidan saboda ɓacin rana, kada wata ran ya min zuwan bazata. Hakan da ya gani shi yasa ya ƙara yarda da ni 100%, dan bai taɓa gani na da kowa ba. Aifa sai ya daɗa buɗin bakin aljihunsa, gaskiya ya ji kayan da naira. Amma shege shaiɗan sai ya mantar da ni zancen zuwa Nijar gun dangin mahaifiyata. Na zama dai karuwa ƙarfi da yaji. Akwai wani zuwa da Alhaji ya yi, sai na bijiro masa da zancen ya kamata mai aure. Hu aifa sai ya hau min faɗa da zancen mai auren nan, yaushe muka haɗu, ko fahimtar juna ba mu gama yi ba, wannan ai tozarci ne. In na gaji da shi in gaya masa sai mu rabu. Na tsorata da lamarinsa, daga magana sai cibi ya zama ƙari, sai na yi gum da bakina. An yi haka da sati 2 ya zo ya tar mu tare da wani, na sauke shi a ƙofar gidan kenan. Na shiga ban kula da zuwan sa ba ma. Aiko a ranar na ga kalar kishinsa, masifa kwando kwando har da kumfar baki. Tunda halin da na koma yi kenan, gara kawai a rabu, zai ƙwace gidansa, shi ba zai lamunci cin amana ba.
Shi bai ci tawa ba. To fa, tunda na ji haka sai na yi dabara da wuri na nemi dillali, na bashi takardar gida aka saida, na karɓi kuɗi na, na haɗa da wanda yake tara min a banki, na sake wani new account ɗin na ƙara gaba. Ina so in je ga dangin mahaifiyata, amma ni a sona na fi son in je musu da mijina ko wanda zan aura. A tawa dabarar kenan. Rabuwata da Alhaji Wada sai ta ƙara sawa na waye, saboda tarayya da nake da gogaggun 'yan bariki. Ban yi gigin siyan matsuguni ba sai gidan haya da na kama ɗauke da ɗakunan mata 'yan bariki irina, wanda zaman marana haɗa mu tare, wato ka zo na zo, zaman haɗakar halayya mabambanta. A zamana da ku na goge na waye, sannan na ji daɗin tarayya da ku, tun da gashi ta dalilin ɗayar mu mun samu shiriya ta hanyar ya shehi, wanda kuma muke wa Allah godiya da ya ganar da mu gaskiya. Abin da muke ba abu ne mai kyau ba, sai dai fatan zunuban mu Allah ya yafe mana. Dukansu suka amsa da amin. Zubaida ta ce, "Gaskiya Anti Ruby, kin ga tasgon rayuwa, duk da ni ma na ganta, amma ni ta dalilin mahaifina ne, sabanin ke da matar uba ce sanadi." Aisha Sumoli ta ce, "Sister Zubi, na ƙagara ke ma na ji naki labarin, don Allah ki fara mu ji." Murmushi Zubaida ta yi ta ce, "Yanzu kuwa auta. Ni Zubaida haifaffiyar Kano ce, mahaifina Alhaji Alkasim babban ɗan kasuwa ne, sannan ɗan siyasa ne, domin yana kan matsayin ɗan takarar ɗan majalisa. Ya auri mahaifiyata Hajiya Umma ta biyu, domin uwar gidansa Hajiya Rakiya sun daɗe tare, Allah bai ba su haihuwa ba, sai akan mahaifiyata ne watan ta 9 daidai ta haifo masa santalelen ɗa mai kama da shi. Aiko murna kamar me, ya ringa kyautar kujerar Maka. Sani ya yi turki a ranar suna aka yanka, ga raguna aka raɗa jariri suna Alkasim. Sai Umma na ta ce a ringa ce masa Jiniyo. Aiko duk inda babana ya zauna sai zancen magaji da rai, Jiniyo mai kama da shi. Wani gigin da so da yake nuna wa Jiniyo shi ya ja aka silar raba shi da gidan ubansa. Hajiya Rakiya a kule take kullum da wannan haihuwa, dan sau ɗaya ta taɓa ɗaukar sama. To ba zama take ba, kullum in Daddy na ya fita ita ma tana hanyar fita waje, ita da shaƙiƙiyar ƙawarta Hajiya Murja, waje take sa ta a muguwar hanya. A ranar da abin ya faru, baƙuwa Umma na ta yi mai hijab har ƙasa, ta sa niƙab da safa. Umma na ta karɓe ta hannu biyu, ta kawo mata kayan motsa baki, sannan ta bata jariri. Da yake an yi suna da kwana 3 ne, ƙafa bata ɗauke ba, waɗanda ba su sami damar zuwa suna ba suke ta zuwar mata barka. To haka ma wannan baƙuwa ta ce da Umma na ita ce matar abokin Daddy Alhaji Salmanu. To da ke Umma tana jin sa a bakin Daddy, kuma bai taɓa kai su gidan ba, shi yasa bata san ta ban. Aiko sun ɗan taɓa hira, Umma ta miƙe ta ce mata tana zuwa ta cikin ɗaki domin ta sanarwa da Daddy na zuwa matar abokinsa. Aiko dai mace na ganin shigar Umma ɗaki sai ta gudu da jariri, kuma dama a ranar mai gadi ya je gida, kwanansa ɗaya a garin san aiko matarsa ba lafiya, ya tafi da niyyar yayi kwana 2 ya dawo. Haka ta zille ba wanda ya ganta, da yake da mota ta zo, wani yana driving ɗinta, ga layin tsit na masu hannu da shuni ne GRA ba hayaniya. Umma tana can tana bugawa Daddy waya har to miss call bai ɗaga ba, suna meeting. Ta haƙura dai haka ta ƙyale, ta san zai kira after. Tana dawowa falo ta ga wayan ba baƙuwa ba jaririnta, jikinta ya ɗau rawa, ta rabka salati, ta yi waje ta ringa leƙa ko ina bata ganta ba. Umma ita ce har waje ba gyale, ga Hajiya Rakiya bata nan, ta je ƙauyen su tun washe garin suna, ga ba mai gadi balle ta sami yan tayin jimami. A guje jikinta na bari ta koma ɗakinta, ta tarar Daddy yana kiranta. Da kuka ta ɗaga wayarsa ta sanar masa komai. Wai ai Daddy ya fita shiga cikin damuwa, ya fita diriri cewa ya kiɗime har da faɗuwa sai da aka ɗaga shi. Da ƙyar ya iya faɗa musu abin da ke faruwa waɗanda suke tare da shi ɗin. Aiko da suka yi station, wasu kuma suka yi gidajen rediyo don ba da sanarwa. Su kansu abokan nasa a kiɗime suke fa. Aiko a ranar 'yan sanda sun yi kamen mata masu niƙab kamar me. Duk wacce aka kawo mai niƙab, idan Umma ta ganta sai ta ga ba ita bace. Asali ma Daddy ya faɗa mata cewa shi fa matar abokinsa ba ta ƙasar, domin tun kafin a yi sunan Jiniyo suka tafi ƙasa mai tsarki ita da mijinta Alhaji Salmanu. Tabbas Umma na ta shiga tashin hankali mara misaltuwa, har asibiti aka kwantar ta yi jinya. Ta jinyar dole don an shammace ta. Hajiya Rakiya da ta da har da kuka tamkar ita ta haifa mata munafuka, har addu'a aka ringa yi a masallatai da makarantun Islamiyya. Aka yi wata 2 shiru babu labarin dawowar Jiniyo. Haka Daddy ya sa dangana a ransa. Umma na kuwa sai da aka haɗa da yi mata rubutun dangana a rai, kullum shiru da ita. Dama mace ce mai haƙurin gaske, ba gashi ba ta da magana. Watan ta 5 ko ta samu ciki na wanda ya zo mata da laulayi akasin na Jiniyo da ta same shi a sadaka. Aiko Daddy ya ce wannan karon ba a Najeriya za ta haihu ba, a ƙasa mai tsarki za ta haihu, har rainon cikin ma. Da Hajiya Rakiya ta ji ba ƙaramin haushin hakan ta ji ba, don ta sha alwashin saboda cikin tun kafin ma ya zo duniya, balle a mata gigiwa.
Ta ji takaici. Sai ta ce wa Daddy ya kamata ya biza da ita ta bi 'yar uwarta ta kula da ita. Kamar Daddy na ya san ƙudurinta, sai ya ce a'a, akwai wanda za su kula da ita sosai, ba matsala. Yana da kuma abokan arziki, kada ta damu, ya gode. Tun cikin yana wata 2 aka yi tafiyar ita da Daddy can ya baro ta, ya haɗa ta da matar abokinsa Janan, suna ƙawance. Kafin ta haihu ya koma sau ɗaya ya gano ta, abubuwa suna tafiya daidai ko. Ya ji daɗin hakan, ya dire mata kuɗaɗe ya dawo gida Najeriya. Daddy yana son Ummana saboda irin biyayya da take masa ko uwar gidansa albarka. Gashi kuma marainiya ce, yayanta ne kaɗai ya rage mata a Bauchi yake da aure, ita ma 'yar can ce, Fulani ne su. Da lokacin haihuwa ya zo, kamar Daddy ya sani, ya dara a ƙasa mai tsarki. Aiko a rana da asuba ta haihu ta haife ni kwabo da kwabo ni da ita. Kyakkyawa ce amma kyau na ya zarce nata. Albarkacin ni a ƙasa mai tsarki aka haifo ni, ita ku a garin Waina Masar Bauchi. Daddy ya raɗa min suna Zubaida, sunan yayarsa ne da ta rasu. Aiko dai na ga tsantsar so da kula gun Daddy. Na sha kaya masu tsada kafin ya baro Umma na ya da Najeriya, domin ya ce ba za ta taho gida da jariri ya isa a zo a daɗa sace masa ita ba. Sai ta zauna har sai na shekara ta dawo. Haka Umma ba dan ta so ba, dan ta kewar gida, ba yanda ta iya, dole ta haƙura ta zauna. Janan matar abokin Daddy tana so na ganin irin kyan da Allah ya bani, ko 'ya'yanta da suke Laraba albarka. Jinin mu ya haɗu, sun shaƙu da Umma sosai, gidansu na kusa da gida. Kafin na cika shekara a ƙasa mai tsarki, zuwan Daddy na biyu gani na duk zuwa kuwa da tsaraba kwanzubinsa, haka yake gaya min. Umma kuma tana ce min sister, saboda haka in zai tafi tamkar ya tafi da ni yake ji. Da shekara ta zagayo, Daddy ya zo tafiya da Umma, sun ji ba daɗi ita da Janan saboda shaƙuwa. Daddy ya ce kada su damu, zai ringa kawo Umma ta ibada ta yi musu zumunci. Haka aka rabu ba dan an so ba. Daddy ya baiwa Umma mamaki domin kai tsaye ya wuce da ita gidan da ya tamfatsa mata a kundila.
Daddy ya baiwa Umma ta mamaki domin kai tsaye ya wuce da ita gidan da ya tamfatsa mata a kundila. Aiko ta yi murna, ta ji daɗi domin gida yayi kyau, ga 'yan aikinta da mai gadi. A washe garin da suka dawo aka haɗa min fatin birthday na wani year. Ashe Daddy ya gayya sosai har da buga kati na gate pass ya raba kafin mu dawo. Umma sai ganin mutane ta ringa yi ko ta ina. An cika gida, duk wani abin motsa baki kuwa ya bada kwangila an yi, an kawo kayan rabo kuwa ga sunan lodi lodi, ga hotunan kalandu da memo da sticker, key holder da su manyan robobi. Abin sai wanda ya je gun ya gano. Ya kashe kuɗi Daddy sosai, tamkar haihuwar fari Umma ta yi masa. Za ku sha mamaki irin halin da Hajiya Rakiya ta shiga, domin bata ɓoye masa baƙin cikinta ba. Ƙiri-ƙiri ta nuna masa ita ba za ta je wani party birthday ba saboda bai ɗauke ta da muhimmanci ba, shi yasa bai gaya mata ba, tunda dai baya shawara da ita in zai yi abu akan Umma na. Sai jin dawowar Umma ta yi bai gaya mata ba. Haka da ta haihu sai da ta yi kwana 2 ya gaya mata, gashi ya gina mata gidan da ya fi wanda take ciki kyau. Amma a ganin ta duk ba adalci ba ne wannan, domin da ita gidan ya dace tunda ita ce uwar gida, ko dan ya ga bata haihuwa shi zai sa ya ringa wulaƙanta ta. To shi dai Daddy bai biye mata ba saboda yana cikin murnar dawowar abin son sa, a bar son sa. Amma Umma amma zuciya ya kai nesa fa, saboda ta san shi yana da zafi, akwai faɗa, sai dai yana da saurin sauka. A ranar fati an ci an sha, an shocala da makiɗa da mawaƙa da matan Daddy da abokansa a farfajiyar gidan, wanda a nan wani abokin Daddy yake ce masa gaskiya yana yi wa ɗansa kamo, in har na girma yana neman alfarma da a haɗa aurenmu domin su ƙara ƙarfafa danƙon zumunci. Daddy ya amince masa babu ja, ganin yadda suke da Allah da Alhaji Tahir, kuma matarsa Hajiya Zina ƙawar Hajiya Rakiya ce. Ranar da ya kam na sha kyau, an yi min kwalliya da kowa ya kalle ni tamkar zai lashe ni don haɗuwa. Gashi ina tafiya ta ko ina ina da gaban jiki, yar duma-duma ce ni. Umma ta sami kyaututtukan kaya sosai da kuɗaɗe, atamfofi da lesuka da kayan babies, tamkar a kasuwar Kwari, kuma tamkar a lokacin ta haihu ake taron suna. Wannan abin arziki da aka Umma na sai ya ƙara harzuka Hajiya Rakiya, suka bazama gun hatsabiban bokayensu. Bugon su yi aiki akan Umma, aka haukatar ta, ba a bar ta a gida ba. Sai da aka tabbatar an neme ta a rasa, ta shiga duniya da rashin lafiya ta fara, sai mafarkai da iho-iho da buge-buge. Daddy ya zaton zafin zazzaɓi ne ko mutanen ɓoye, to sai daga baya ya gano hauka ne tuburan. Ya shiga damuwa kuwa har rama yayi, ba shi da lokaci sai nata. Aka kai ta asibitin mahaukata, ta fi wata 2 a can. Daga baya aka dawo da ita gida. Matar wanta ya Nafi'u ta daɗe a gunta tana lura da ita, sai da ta tafi a daren ta gudu ta sulale ta bi daji. Mai gidanta bai farga ba. Aiko Daddy har da su ma ya shiga tashin hankali sosai fiye da batan Jiniyo, shi ma sai da aka ringa masa du'a'i kana ya dawo hankalinsa. To fa sai riƙo na ya dawo hannun Hajiya Rakiya, wacce ta ringa azabtar da ni, amma in Daddy yana nan ba ta nuna komai.
Sai kulawa da tattali, sai ma in ya tafiya samina wani garin kafin ya dawo. Har rama nake, abinci bata bani na arziki, sai dai in nemi ma'aikatanta su fake idonta su bani. Amma ni da gidan ubana bai fi in ci sau ɗaya ko biyu ba. In ko ya dawo baya iya shiru sai ya tambaye ta ya ya ga na rame haka, sai ta ce ai ka santa da kwakwarka da ƙawa zuci mai bi kai take tunawa, in ta ga baka nan har kuka take fa tana ambaton dadinta. Sai fa ne aikin rarrashi take haƙura. Ai wannan soyayyar taku sai Allah. Kun ji makira haka ko yake yarda daɗi yana nuna soyayya ƙiri-ƙiri, zai shigo da abubuwa nawa na ci ko na kwalliya, amma ba na Hajiya. Haka ne ko ya ƙara saka tsanata a ranta, har a kullum take mugun cin alwashi a kaina.
To masu sauraro, duka-duka a nan za mu takaita, sai idan Allah ya kai mu shiri na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dai kada ku manta ku danna mana subscribing da liking domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.